Ta Ashura take koyarwa ba a taro kan kawai ba ne a yi kuka, a zub da hawaye, a yi juyayi kaɗai. A'a, ita wata babban makaranta ce ta sadaukar da kai da kuma wacce muke ɗaukan darussa da dama a cikinta. Sau da yawa za mu ga wasu gurare da yawa ana raya irin wannan ranaku masu matsayi. To amma za mu ga daga an gama wannan koke-koke da share-sharen hawaye an tashi, shikenan kuma an tafi sai shekara mai zuwa. Na'am, wannan ma akwai nasa falalar, amma babbar falala mafi muhimmanci shine ɗaukan darussa daga abubuwan da suka faru na sadaukarwa a wannan kwanuka masu albarka. In har ya zama ba mu ɗauki darasi akan abubuwan da suka faru da Imam Hussein da zuriyarsa ba, to zai zama na wannan hadisa da ta faru ta zama hujja a kanmu kenan, ba hujja a gare mu ba. Amma yayin da muka yi ƙoƙari muka amfana kuma muka ɗau darussa a wajen gudanar da rayuwarmu daga wannan makaranta ta Ashura, to a nan ne zai zama na mun je kiyama makaranta da darussan da Imam Hussein alaihi salam ya bayar su zama hujja a tare da mu, ya zama na mun kai hujja gaban Ubangiji cewa irin sadaukarwar da Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya gabatar, to mu ma mun yi riko da wannan tafarki har muka zo zuwa ga mahaliccinmu. Akwai a siyasoci daban-daban waɗanda suke ƙunshe da hatta zaɓar ita wannan rana ɗin ta zama rana ta tunawa da shi wannan bawan Allah wanda yake a iya ruwayoyi da suka zo shine mafi ƙarancin shekaru cikin waɗanda aka zub da jininsu tare da Imam Hussein alaihi salatu wassalam a filin Karbala. Ruwaya mafi tsawo ita ce da take nuna cewa ya kai shekara 7, wanda ruwayoyi mafi shahara su ne wanda suka tabbatar da cewa Abdullahi Radi bai wuce wata 6 ba lokacin da makiya Allah suka shigar da jininsa a filin Karbala. Tsawon lokaci mun karanta, mun ji bakin malamai da masu hawa mumbari irin abubuwan da suka wakana da Imam Husaini da zuriyarsa a wannan fili na Karbala. Illa iyaka yawan ambatan kamar wani ɓangare ne na raya shi wannan addini din, saboda imma alaihi salatu wassalam suna cewa ku raya al'amuranmu, Allah ya yi rahama ga masu raya al'amuran iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, kuma da yawa za ka ji mutane suna cewa to ai abin da ya faru da Imam Hussein ya riga ya faru shekara 1000 da wani abu, na menene har yanzu za mu fito muna ta cewa an zalunci Imam Hussein, an zalunci Imam Hussein? Na'am, akwai hikimomi masu ɗimbin yawa wanda yake yanzu in za ka tare al'umma, in za ka tsaye da al'umma a gabanka kana yi musu tambaya, shin menene Gadir Kum, me ya faru a Gadir Kum? Lalle in ba ma abota wilaya ba, da yawan mutane ba ma su san menene ake kira da Gadir Kum ba, ko ba su san menene ya faru a cikinsa ba. Saboda mene? Saboda wannan hadisa din ba a ɗauke ta an kamba mata, ana juyayinta, ana tuna ta a dukkan shekara kamar yadda aka riƙe makaranta ta Ashura ba. Lokaci sai abin da suke so su aikata a cikin Madina, wanda sakamakon irin ɓarna da suka yi an ce an samu 'ya'yan da ba su da uba ɗaruruwa a cikin garin Madina, kuma wanda waɗannan iyalai ne na sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallam. Sannan abu na biyu shine menene afka ma Ka'aba da ƙone ta gaba ɗaya. Yana daga cikin manya-manyan ayyuka da Yazid ya aikata. Wannan har yana cewa zai je Ka'aban ma ya hau ya sha giya kuma ya banka mata wuta ya ga duk abin da zai faru. Amma duk da haka sai ka ga suna ta ƙoƙarin wai ai shiru a kansa, wai kada a ce komai.
Kuma wai halifa ne ma, wai kujerar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya zagila wai yake wakilta. Mun ga wannan layin inda ya bulle kenan ko? Layin mabiya ta farkin iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wasallam mun gan shi ya fara daga Amirul Mu'minin har zuwa ga sahibul asar wa zaman arwahuna lahul fida. Ɗaya layin kuma ya fara daga wanda ya fara har zuwa inda ya tuke. To yanzu ga mai hankali akwai wanda zai ce wai shi yana tsakiya ne baina baina? Wannan sun fito ƙarara sun bayyana ga inda suke, kuma ga waɗanda suka dasa su tun daga tushe, wane ya gaji wane, wane ya gaji wane, har suka bulle ga irin waɗannan aika-aika da suka aikata. Waɗannan kuwa mun ga tsarkinsu, mun ga yadda ayoyin Ƙur'ani suka zo suka ambace su, suka tsarkake su, suka bayyana matsayinsu cikin al'umma. Ubangiji yana cewa ba mu nemi komai sakamakon wannan addini da ka kawo ka shiryar da mushrikan Maka da Larabawa, suna gaba tsakaninsu, suna kashe-kashe, ka zo ka kawo musu shirya, suka zama 'yan uwan juna, suka watsar da takubba da gaba. Su da kansu suka ce kai bayan halitta, abin da ka zo mana da shi ya kamata mu haɗu mu tara maka wani abu ko na dukiya ko na abubuwan rayuwa wanda za mu baka gudunmowar wannan shirya da ka kawo mana. Ubangiji yake ba su da amsa, ka ce musu ba ma buƙatar komai a tattare da su, sai dai kawai su soyayya ga iyalan gidanka sallallahu alaihi wa sallam. Irin biyayya kenan, irin soyayya kenan da suka nuna iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam. A irin wannan yanayi akwai wani uzuri da za a ba waɗannan mutane? Ba fa sun yi ne bisa rashin sani ba, ba kamar al'ummar mu ba ne ne yanzu da aka ninke su. Su sun rayu da fiyayyen halitta ne, sun ji daga gare shi, aya ta sauka, hadisai sun bayyana ga matsayin iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikin waɗanda suka yi jagoranci hadisa ta Karbala akwai wanda sa'a ne na Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wanda fiyayyen halitta zai ba Imam Hussein dabino, zai zo ya tsaga ya ci rabi ya bashi rabi, haka suka taso. Wannan zaka ce bai san wa ya fito ya yaƙa ba, amma sai a ta ba da uzuri. To wannan rana Juma'a ta farko sai ya zamana mabiya Ahlul Bait alaihi salatu wassalam na duk duniya sun zaɓe ta a sanya ta ta zama rana na tunawa da sadaukarwar Imam Hussein alaihi salatu wassalam na ne na jaririnsa wanda yake mafi ƙarancin shekaru a zuriyar gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shine mafi kankantar shekaru da aka zubda jinin shi a wannan zubda jini kuma na rashin imani. Kamar yadda muka sani muka karanta lokacin da Imam Hussein alaihi salatu wassalam suka isa filin Karbala, akwai abin nan a tafkin Furat yana kusa da shi, sun sa shi daga bayansa, sun kare shi daga baya. Lokacin da Hur ya zo ya nemi alfarmasi Imam Hussein su ba su ruwa su sha, Imam Hussein ya ce ku buɗa musu guri da su da rundunar su gaba ɗaya su je su yi amfani da wannan ruwa ɗin. Amma yayin da rundunar makiya suka zo suka ci ƙarfin iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam a cikin sahara mai tsananin zafi, wanda yake duk wanda ya ziyarci Karbala, duk da yanzu an samu ci gaba an yi samar da yanayin da yake rage zafin guri, amma duk da haka in dai mutum ya je lokacin zafi zai ɗanɗani irin wannan zafin da ake fama da shi a saharar Karbala. Amma a irin wannan guri ne ba gida gaba ba gida baya ba masauki, aka zagaye iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Ubangiji yana cewa ya halicci duniya da lahira da dukkanin kauni saboda mene? Saboda hasken fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma a irin wannan lokaci ta kai ga iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam an zagaye cikin daji mai tsananin zafi, ta kai ga ruwan da suka ba wa makiya suka sha, amma wannan ruwa ya gagari zuriyar manzo sallallahu alaihi wa sallam a wannan fili na Karbala, wanda mafi yawan ruwaya sun ce iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam sun kwashe kwanaki 3 cur babu ɗigon ruwa da ya rage a tare da su wannan za su jika makogwaransu da shi.
A cikinsu akwai mata masu shayarwa, akwai yara ƙanana, akwai dai yanayi dukkanin nau'i na ɗabaƙa ta rayuwa Imam Husaini yana tare da ita a wannan guri ɗin. Akwai mata, akwai jarirai, akwai yara matasa, akwai tsofaffi, akwai bayi, akwai duk nau'i dai na rayuwa. Imam Husaini a daidai wannan lokaci ɗin yana tare da su. Wannan menene yake nuna mana? Ita waƙiya ta Karbala ba haka nan kawai bagatatan ta faru ba ne, a'a, akwai darussa ne, ɗumbin darussa a cikinta. Idan kana jin kai bawa ne, kai ba za ka iya fita ka je ka kare addini ba, to a cikin rundunar Imam Hussein akwai bawa. In kai kana ga baƙar fata ne kana raina kanka, wannan gurin Ubangiji ba bambanci tsakanin baƙi da fari da ja da kore, duka abu ɗaya suke. Inna akramakum indallah atqakum. Ba to ne za ka tsaya kana ta wahal da kanka, ai ya zagi sahabi, ai sahabi suke zagi. Ka zagi sahabi ka jini. Hasali ma mutumin kirki ana jin kalmar zagi a bakinsa, ai sai mutanen banza. To ka dubi mutum da kamalar shi, wani da gemun sama da waye da carbinsa da yana lazumi ko da yaushe, kawai ka rasa me zaka ce ma, wai zagin sahabi yake. To haka aka siyasantar da addini. Waɗanda suka zo suka yi babakere, suka yi ta'addanci cikin addini, sai aka kamba masu, aka nuna taɓa su ma fa kamar taɓa addini ne, yin magana a kansu kamar ka girgiza al'arshin Ubangiji ne. Waɗanda in ka taɓa su sama take kamar za ta kece, su an zo an zub da jininsu ne, an yi sukuwa akan naman jikinsu. Zub da jininsu bai wadatar ba sai da aka yanke kawukansu. Wanda ya yanke kai Imam Hussein har yana alfahari ya ɗaga kan a shaida fa shine fa, in an je gaban sarki a fa gaya masa shine wanda ya wannan. Hatta mutumin da ya fara cilla kibiya ma Imam Hussein shi ma yana alfahari da wannan abu. In fa an je a gaya wa Amir shine fa mutum na farko da ya fara cilla kibiya. Wannan duk sun yi wannan ne saboda duniyar, kuma duniyar gaba ɗaya ba wanda ya same ta a cikinsu. Sun yi ne don su shafe ambatan iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam, kuma Ubangiji ya ƙi yarda, ya ma yi alkawari zai cika haskensa ne ko da mushrikai da kafirai ba su so ba. Wannan yana da ɗaya daga cikin hikima da ta sa mabiya Ahlul Baiti suka riƙe wannan makaranta ta Ashura, wannan kuma duk shekara in ya dawo ake zame-zame, ake raya ambaton wannan abin da ya faru, wanda da an bar shi kamar yadda aka bar ambatan abin da ya faru a Gade ko da yanzu ita kanta Ashurar in ka buɗe baki ka ce wani abu ya faru ranar Ashura 10 ga watan Muharram, to fa za a shafa giya ne, kai malam ina ka samu wannan, shi an cinku ne kawai. Amma yanzu ban jin ko ɗan Taimiyya ya san Ashura, ya san kuma me ya faru, kuma ya yi rubutu akan haka. To yana ɗaya daga cikin hikimomi na yawan ambata abubuwan da suka faru, wanda dukkanin abin da ya faru a wannan lokaci ne komai ƙanƙantarsa mabiya iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun taskace shi, kuma duk sannan aka yi irin zama irin wannan ana ambata shi, ana kuma bayyana abin da ya faru a ire-iren wannan kwanuka na farkon Muharram zuwa 10 ga watan Muharram da irin abubuwan da ya faru da iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun ga abin da ya faru da Abul Fadl Abbas na gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda banda kururuwa da ƙara na yara ba abin da kake ji saboda tsananin kishi, wanda ta kai sai dai ka ga harshe yana neman zazzagowa saboda rashin ruwan da za a samu a shi. Mata masu shayarwa mamansu ya kafe babu ruwa, jariran suna cikin yanayi na komai zai iya faruwa da su a irin wannan lokaci din. Wanda shine a daidai wannan lokaci din Abul Fadl Abbas ya tafi ya ɗebo ruwa, wanda a yayin da ya cika salkar shi ta ruwa ya sa hannu ya kamfaci ruwa zai sha, sai ya tuna ɗan uwansa Imam Hussein, ya ce ba zai yiwu ba Ɗan uwana yana cikin hali na kishi, ni kuma in sha ruwa in cika ciki na. A nan ne ya sakala salkar ruwan shi, ya zaɓi dokin shi, ya koma ga inda iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam suke. A irin wannan lokaci ne dandazon dubunnan makiya suka yi masa ca, masu harbi da kibiya na yi, masu masu na yi, masu takobi na kai masa sara, amma haka ya dinga keta su, yana fasa su, yana kashe na kashewa. Wanda a irin wannan jarumta ta Amirul Muminin, kwabo da kwabo Abul Fadl Abbas ya gado wannan jarumta tashi, wanda a irin wannan yanayi ne ya taho, wanda ƙarshe duk an ambata abubuwan da suka faru da shi, wanda ta kai ga sun fuskanci menene hadafin da ya sa ya fito. Ruwa ya ɗiba zai kai wa iyalan gidan manzo, sai ya zamana yanzu tunna sun kasa cin masa sara ko suka ko harbi, to yanzu bari su lalata ruwan da ya ɗebo. Shine aka samu gwanayen harbi suka yi ta saita wannan salka ta ruwa, suka yi ta harbinta har ya zama ruwan ya tsiyaye gaba ɗaya, ya zamana babu abin da ya rage. Shi kuma ga ya gaya ma iyalan gidan manzo cewa zai je ya samu musu ruwa, wanda mun ga hatta lokacin da ya yi shahada fuskan shi a rufe ne, saboda yana jin kunyar me zai gaya wa iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam. A irin wannan yanayi ne ya zama na Imam Hussein ya zo kan gawarsa mai tsarki yana cewa yanzu ne aka karya masa gadon baya, saboda kwamandan yaƙin sa yanzu ne aka kwantar da shi. A daidai wannan lokaci ne a Imam Hussein ya zo ya ɗauke shi ya mai da shi, sannan ya je ya a iyalan gidansa. Wannan jariri Abdullahi Razi, wannan kira na shi ce yau muke, mahaifiyarsa ta ga irin halin da yake ciki, ta ɗauko shi ta ba Imam Hussein alaihi salatu wassalam, ta ce ya je wajen mutanen nan ya roƙe su ko za su taimaka su ba shi ruwa ya sha. Wanda mun ga abin da ya faru, Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya ɗauko shi ya zo yake nuna musu, yake ce muku, ya ku wannan al'umma, idan mu manya mun muku laifi, to wannan jariri shi baya da laifi, a taimaka a ba shi ruwan da zai jika makogwaransa. A nan ne rundunar Yazidu aka samu rarraba, wasu suna cewa eh, wannan yaro ne a ba shi ruwa ya sha. Saboda me? A ƙa'ida da doka ta Larabawa na wannan lokaci din, ko yaƙi ake, ba a hana mutum ruwa, ba a imma jarirai da mata. To amma me ya faru? Sai wasu ka ce eh, lalle ya kamata a bashi ruwa. Wasu ka ce ai a wannan rana zuriyar Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a bakin su cewa ko ɗigo na makwarwa ta ruwa ba za su bari su sha ba a wannan rana. Ana nan kwamandan sai yake cewa wai ya yake jin hayaniya ne, ba wani da zai iya raba gardaman nan ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan lokaci aka samu wani la'anannen Allah da ake ce Maharmala, ya sanya kibiyar shi mai baki uku, daman gwani ne wajen harbi, ya kware. Imam Hussein ya daga dan yana nuna musu, ku zo ma ku karɓe shi ku shayar da shi in kuna tunanin wani abu. Amma a nan kawai aka ce ya raba gardama. Har mala ya sa kibiyar shi la'ananniya ya harba, ta tafi bata zame ko ina ba sai wuyan Abdullahi Rabi. Wannan nan take ta tsinke wuyan shi. Imam Hussein bai ankara ba sai jiya kawai jini yana zuban mishi, ya duba ya ga sun shahadatar da ɗan shi. A nan Imam Hussein alaihi salam ya ɗauke shi ya maiwa da mahaifiyarsa, ya ce to ga irin ruwan da suka shayar da shi na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna roƙon Ubangiji ya linka la'anarsa ga wannan tsinannin bayi nasa. Muna roƙon Ubangiji ya dawwamar da su cikin jahannama da ya tanada don irinsu. Muna roƙon Ubangiji ya ɗaukaka Husaini da iyalan gidansa.
Ya kai su a daraja mafificiyar daraja kamar yadda ya musu alkawari. Muna roƙon Ubangiji alfarmar jagora hafizahullah da irin sadaukarwa da ya irin ta Husainawa, wanda ba dan shi ba da yanzu mu ma ba mu san rayuwarmu a ina take ba. Da wannan ne muke daɗa jaddada ma kanmu, muke daɗa tunasarwa da kanmu matsayi na jagora hafizahullah, wanda duk cikanmu na albarkacinsa muka fahimci mazhabin Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Kuma mun ga irin sadaukarwa. A baya ana cewa yana tura mu, yana tura 'ya'yan mutane ana kashe su. Yanzu a ƙasar nan da duk duniya ba wanda ya isa ya furta wannan kalma din, saboda 'ya'yansa gaba ɗaya ya sadaukar da su akan wannan tafarki din, wanda ba dan shi ba da yanzu kila mu ma muna can yawon fifofi. Albarkacinsa Allah ya shirye mu. Muna da wani ajar, wani lada da za mu ba jagora? Ba mu da shi, ba mu da abin da za mu iya saka mishi. Wanda ya shirye da kai har abada ba ka da wani abu da za ka iya saka mishi. Amma abin mamaki, zan rufe kalmomi na da 'yan ƙananan kalmomi, saboda tun da za ke cewa lokaci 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 yayi, da ke akwai sauran abubuwa da za.
Harmalatu bin Kahilin al-Asadi la'anatullahi alaihi da kansa yake bayar da labari lokacin da rundunar Mukhtar Thaqafi suka kama shi, ya labarta musu ya ce, na ga jaririn nan na rasa inda zan harbe shi, sai iska ta zo ta yaye min daidai maƙogaronsa, na hango hasken maƙogaronsa. Ya ce na auna kibiya mai tsini uku, na saki kibiyar, da kibiyar ta je, an ce jaririn idon sana rufe a hannun Imam Hussein alaihi salam. Kibiyar ta zo ta shiga wuyansa daga jijiya zuwa jijiya, ta yi masa yankan rago. Allahu akbar. Aka ce wannan yaron, wannan jaririn ya rungume Imam Hussein alaihi salam da hannunsa mai albarka. Imam Bakir alaihi salam ya ce Imam Hussein alaihi salam ya tara hannunsa mai albarka, hannayensa suka cika da jini, ya watsa jinin a sama. Imam Bakir alaihi salam ya ce wallahi digon jini ɗaya bai dawo ba daga jinin wannan jaririn. Sannan Imam Hussein alaihi salam yake cewa hawwala alayya ma nazala bi annahu bi ayni Allah. Imam Hussein alaihi salam ya ce abin da ya sauka a gare ni ya sauƙaƙa a gare ni saboda na san Allah, na gani Allah, akan idon Allah yake faruwa. Sannan Imam Hussein alaihi salam ya addu'a ya ce Allahumma la yakunanna tifli hadha ahwanu alayka min fasili naqati Salih. Yake cewa ya Allah, wannan jaririn nawa kar ya kasance ya fi ƙarancin matsayi fiye da taguwar Annabi Salih. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace ce taguwar Annabi Salih? Samud suka kashe uwar, suka bar ɗan taguwar. Fakazzabuhu fa'aqaruha. Suka ƙaryata annabi, suka kashe taguwar. Samud sun kashe uwar ne suka bar 'yar, su kuma a Karbala sun kashe ɗan, suka kashe mahaifi. Shi ne Imam Hussein alaihi salam yake cewa kada ɗan nan nawa ya kasance matsayinsa ya gaza irin matsayin ɗan taguwar Annabi Salihu alaihi salam. Ma'ana Allah ka ɗauko mana fansa a kan yadda ka ɗauko.